Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina mika godiya ta ga duk al'ummar da suke bibiyar mu a wannan tasha ta Ansar Da'awatis Sunna. Muna godiya matuƙa sosai ga masu son ganin shirye-shiryen mu. Da zarar mun daura, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Shine zai ba ku damar muna ɗora shiri za ku gani. Sannan kuma ga masu son yin a musu hoto ko bidiyo, muna yi kamar wanda taro wanda ya shafi sauka ko kuma abu dai na taro dai na abin da ya shafi addinin musulunci, wannan duk muna yi. Sai ku tuntuɓi wannan lamba ga ta nan akan ga ta nan, sai ku domin neman ƙarin bayani sai ku kira. Mun gode.
Sadda zan zo kawai wasu ƙannina sun tallabo shi, sadda zan zo na iske hannun shi an kwankwace shi. Bayan mun tashi na bishi na tare da yan uwan shi, mun kama hanya za mu tafi gida. Wallahi mun ga mutanen nan da bindigogi.
So nawa abun ya faɗo ne?
Gaskiya dai wani wanda ya taɓa ni sau ɗaya ya faɗo, sai kuma da na tashi na bar inda ya taɓa ni, sai wani ya ƙara faɗo.
To kai kai kanka wurin jama'a cikin ka koma gida ko ɗaukaka ake?
A'a, ni na tashi na ruga da gudu na je gida.
Subhanallah. Sannu.
Sunana Sama'ila Aminu Wankuzo. A wannan yaro da kuke gani ɗan ɗana ne na kuma a jiya ma sai da muka je gona har misalin ƙarfe 2 muka tashi da kan shi ce mun baba mu tsaya mu ƙara aiki, na ce mai a mu tai gida. Mun tai gida muka yi alwala, shi ya tada ikama da kanshi muka yi sallah. Bayan mun yi sallah na ce mai tai gida an gama abinci su ci abinci, saboda ni sana'a ta walda.
Ku rage muna.
Sai na ce mai ya wuce su je can gareji da shi da yayan shi, sai suka wuce suka tafi. Ni kuma na zo gida, na shiga cikin gida, na hito, na je can garejin na ga yadda suke aikin, na dawo. Sai yayyen shi suka ce mai je gida ya ɗauko masa abinci. Ni kuma na hau mashin, shi kuma ya hau keken shi. Sai na zo gida na riga shi. Sadda zan zo cikin gidana kawai na shiga cikin gidana in jiyo haka kawai sai na ji rurin jiki, sai na ji kangam cikin gari kawai abu ya faru, bam ya faru. A sai na ce a'udhu billahi minash shaitani. Sadda na hito ƙofar gidana sai kuma ga wani jirgi ya ƙara tasowa daga kudu ya gitta zai yi wajen arewa, shi ma ya ƙara cikin wannan bam ɗin, duk sai da muka kwanta. Sadda zan shi na tashi tsaye sai kawai wani ya zo ce ya ga yaro na an ji mai rauni ga hannu. To ni na aza rauni ne haka wanda bai taka kara ya karya ba. Na ruɗe na je wajen neman yaro na, kowa ya wace. Sadda na je neman shi ban gan shi ba. Na je can gareji na tambayi yan uwan suka ce bai zo ba. Na ƙara dawa. Wallahi sadda zan dawo kawai daga cikin gidana shi ya taso da kai ne ya zo gida. Sadda zan zo kawai wasu ƙannena sun tallabo shi. Sadda zan zo na iske hannun shi an kwankwace shi, an mai raga-raga. Daga nan sai muka ɗauko shi zuwa asibiti. Sannan yan kuzo suna zuwa ko taɓa ba su yi, suka ce suka yi fara discharge namu, suka ce moto tsaye. Muna zuwa tsaye aka wuce da shi, aka kawo shi nan emergency. Daga nan sai aka wuce da shi tiyata. Daga nan sai aka zo aka ga mun hannun yaron kaya kai ƙarshe ya tashi aiki. Yanzu wace shawara? Na ce abin da duk Allah ya yi ni ba ni da wani shawara. Daga nan sai aka ce to cire mai hannu za a yi. Na ce to inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin tun da haka Allah ya kawo, a je duk abin da ya dace a yi kawai a aiwatar. Wannan shine sanadiyar da kake ganin shi a haka.
Wannan ya faru kamar jiya da yaushe kenan zuwa yau?
Misalin tsakanin ƙarfe 3 dan ba ya sallar la'asar ba, dan mu ko da muka ɗauko shi asibiti sai da muka zo nan cahi aka yi sallar la'asar misalin ƙarfe
A tunanin ku me ya kawo sojoji wuraren nan da irin wani?
To wallahi ni dai yanzu ina ce ma ga abin da ya faru, ni dai in ce ma kaza ne, wallahi wallahi ni ban sani ba. Tunda dai illa dai abin da ban saba gani ba ne ni shi na gani.
Akwai wata hukuma ta kawo muku ɗauki zuwa yanzu?
Kawo yanzu gaskiyar magana, bayan mun baro garin an ce sojoji sun tafi sun dudduba inda aka jajjewa a nan ba mamai. Sannan kuma yau da safe shugaban sojoji na nan kan ɗin yan kodo ya zo ya same ni a cikin gidana ya jajanta mana abin da ya faru, iyaka abin da na sani.
Wannan yaron yana da 'yan uwa haihuwa?
A ƙwarai ma ko gidana yana da yan uwan haihuwa su biyar ne, ɗakin wasu kuma bara da azumi Allah ya mamaye ya so rasuwa.
Ai haƙuri. Me ya kiran ka ga gwamnati akan wannan abubuwa?
Ni ban da wani kira illa iyaka gwamnati ta duba A yiwa abin da ya dace kawai a yi talakawa, saboda wannan abu ya riga mun zama gaba kura baya sayaki. Dan yanzu ko jiya muna nan garin, bayan mun tashi na bishi na tare da yan uwanshi, mun kama hanya za mu tafi gida, wallahi mun ga mutanen nan da su. Sannan kuma akwai yan uwanmu wanda suna gaban mu, kahin mu ida isa inda suke an kai su, an anshe masu kuɗaɗe da wayoyi, an anshe masu mashin, an kawo yanzu kowa wata magana a jiyan ma. Kaga yanzu mun iyaka kiran za mu yi gwamnati, Allah iyaka ce abin da ya dace. Sannan shi wannan yaro da kuke gani haka, tunda dai siddan abin nan ya same shi, wallahi Allah zan iya abin da nake yi wajen ɗaukan matakin wannan abu, sai dai abin ya yi ƙarfi na kawai shi ne kawai zai samu bashi, amma ni ba zan bari ba haka. Wallahi sai na ɗauko wani irin mataki game da faruwar wannan abu.
Sannan kuma muna buƙatar al'umma ga duk wanda ya ga bidiyon mu ya yaɗa shi ta hanyar group group na kamar WhatsApp, ga kuma abin da ya shafi su TikTok, Facebook, hanyar dai sadar da zumunta. Ya kamata duk wanda ya kalli bidiyon mu ya yaɗa shi. Sannan kuma ga masu son su kawo wannan tasha ziyara, hanya a buɗe take. Za su iya tuntuɓar Malam Mustapha a hanyar lambarsa, sannan su yi masa magana. Hanya a buɗe take in Allah da kamar misali matasa, kowa inda yana so ya kawo ziyara a wannan tasha, hanya a buɗe take.